Duk wata aya da za ta zo musu ba za su imani da ita ba, sai in sun ga azaba wadda take mai raɗaɗi, kamar yadda muka karanta a kisa Annabi Musa. Allah ya ce wa absarahum, sannan muna juyar da idanuwansu, ay nahulu baina absarihim anil haqq aw an ru'yatil haqq, idanuwansu muna kange su daga baran gano gaskiya. Shi yasa kuka ji Allah ya ce me? Lahum qulubun la yafqahuna biha, ko?
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Allah ya ce walaƙad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal insi. Allah ya ce mun halittan ma jahannama aljanu da yawa, mun halittan ma wutar jahannama mutane da yawan gaske. Akwai mutane masu ɗimbin yawa, an halicce su ne don wutar jahannama, ji Allah, abincin wutar jahannama ne. Akwai aljanu masu ɗimbin yawa, abincin wutar jahannama ne, in ji Allah subhanahu wataala. Allah ya ce saboda waɗannan da kuke gani da aljanin da mutane, lahum qulub, suna da zukata, la yafqahuna biha, amma ba sa hankaltar abin da ake so su hankalta da zukatansu. Wa lahum a'yunun, suna da idanuwa, la yubsiruna biha, amma ba sa kallon gaskiya in aka nuna musu. Wa lahum adhanun, suna da kunnuwa fala-fala, la yasma'una biha, amma ba sa jin gaskiya in aka gaya musu. Allah madaukakin sarki ya ce ula'ika kal an'am. Kun ga wa'annan ai ba su da bambanci da dabbobi. Haka Allah ya ce wa'annan tamkar dabbobi ne ai. Allah ya ce balhum adall. Allah ya ce kai ai wa'annan sun fi dabbobi fanɗarewa da bata. Inda dabba ita dama ba ta cikin ma wannan layin. Allah ya ce ula'ika humul ghafilun, wa'annan su ne rafkanannu. In kana neman rafkananne, Allah ya ce to su ne waɗannan. To kun ga Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa ba zukatan ba ne ba su da su, amma ba sa hankaltar gaskiya. Me yasa ba sa hankaltar gaskiya? Saboda nuqallibu af'idatahum, Allah ya kifar da zuciyar, Allah ya juyar da zuciyar. Wa absarahum, haka nan kuma idanuwansu Allah ya juyar da idan, Allah ya sha makance tsakanin idansu da me, da kuma abin da za su gano na gaskiya. Duk gaskiyar da za ka gaya musu ba za su fahimta ba. Duk gaskiyar da za ka nuna musu ba za su ganta kallo na fahimta ba. Duk gaskiyar da za ka faɗa musu ba za su saki jikinsu su ji kunnensu ku jiya musu kunne na fahimta ba. Allah ya ce ba za su yi ba. An fahimta ko? To shine Allah ya ce wa'innan su ne dabbobi. In kana neman dabbobi ka ice in ma da abin da ya fi dabbobi, Allah ya ce sun fi wa'innan, sun fi dabbobi. Kun ga kenan duk mutumin da ake nuna masa gaskiya ya ganta, ya ƙi amfani da ita, ya ƙi fahimtarsa, ya ƙi yadda, ya kanannaɗe kansa, ya ƙi yadda ya fahimci gaskiya, da nassin Alƙur'ani ya fi dabba ɓarɓancewa da ɓata. Ka kira shi dabba ba ka yi laifi ba. Ina fatan mun gane. To shine Allah ya ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra. Ma'ana tunda an juyar da zukatansu, an juyar da, an kuma sha makance tsakanin idanuwansu da gano gaskiya. To kun ga ko an saukar da ayar ba za su gani ba. Amma an zo da dalilin da yake nuna gaskiyar Annabi Muhammad din, ba za su gani ba. Amma an zo musu da abin da yake nuna cewa musulunci gaskiya ne, ba za su gani ba. To shine abin da Allah ya yi tunda an kifar da zukatansu, an juyar da ita. Allah ya ce kama lam yu'minu bihi awwala marra. Wannan kuma ba wani abu ba ne, kamar yadda ba tun asalin farkon fari ba su imani da wannan alƙur'anin ba. Ai alƙur'anin ya zo an ta tusa musu, an ta kawo musu. Allah ya ce nusarriful aya, mu kawo ta wannan fuskar, mu kawo ta waccan fuskar, mu kawo ta wannan fuskar. An kawo musu ayoyi tun farkon fari na alƙur'ani wanda zai sa in dai gaskiya suke so to ta riga ta gama tabbatuwa a gare su.
Ta gama fitowa fili, abin da ya rage musu kawai su imani. Allah ya ce amma wannan lokacin sun ƙi imani. To yanzu ne kuma suka ce suke cewa an zo musu da aya za su imani? Ba za su imani ba. Zuciyar tasu ma ai tuntuni da suka ƙi yin imani da Alƙur'ani, Allah ya ce mun juyar da ita, an kifar da ita. Su ne ba san haka ba. Allah ya ce idanuwan nasu ma tuntuni da suka ƙi imani da gaskiyar da ta zo, Allah ya ce mun kaɗar da ita, mun juyar da ita, mun sha makancin idan su tsakaninsu da gaskiya. Su ne suke ganin in ta zo za su ganta, amma ba za su ganta ba, saboda shamakin da aka sa, saboda kifar wadda aka wa zuciyar tasu da juyar da ita. Kun ga wannan ba ƙaramin darasi ba ne a cikin ayan. Wallahi idan gaskiya ta zo maka kawai ka karɓe ta, ka karɓe ta, ka yi aiki da ita a karan kanka, a wani na kusa da kai, a koma menene, in dai gaskiya ce ka haƙura, ka risina, ka bi ta kawai. To a lokacin sai Allah ya ci gaba da haska zuciyarka, sai zanto duk abin da yake mai kyau kana fahimta shi, duk abin da yake na gaskiya kana fahimta shi. Amma in dai zai zama ɗabi'arka ya zanto a zo maka da gaskiya ka kauce mata, kuma ka san gaskiya ce, a zo da ita ka kauce, a zo da ita ka kauce, a zo da ita ka kauce, to za ka wayi gari Allah ya rufe zuciyarka, ya disasar, ya kifar da zuciyar mutum, mutum bai ma sani ba. Allah ya sha makanci tsakanin idon shi da fahimtar gaskiya, mutum bai sani ba. Falamma zagu azagha Allahu qulubahum. Da suka karkace sai Allah ya bi su ya karkatar da zukatansu, sai zanto shikenan. Ina fatan mun gane. To kuma kun ga wannan shine natija ce ta kin amsa kiran Allah da kin amsa kiran Annabi Muhammad. Natijar Allah ya kiraye ka ka ƙi ansawa, Annabi Muhammadu ya kiraye ka ka ƙi ansawa, to wannan sakamakon shine Allah ya sa shamaki tsakanin zuciyarka da fahimtar gaskiya. Allah ya sa shamaki tsakanin idanka da gano gaskiya. Allah ya sa shamaki tsakanin kunnanka da fahimtar da jin gaskiya, ji na fahimta. Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce cikin Suratul Anfal, ku ji wannan ayat da kyau. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Yanzu Allah ba da kowa yake magana ba, da mummune kuma yake magana. Kun ga waccan ayar akan kafirai take magana. Allah ya ce an saukan musu da gaskiya tun farkon fari, an karanta musu ita, an zo musu da ita ta ɓangarori daban-daban da salo daban-daban, amma sun kulle idansu, sun rufe zuciyarsu. Sakamakon haka sai Allah ya rufe zuciyar tasu, ya zama duk kiran da za ka yi musu ba za su gane ba. To shi kenan. To sai Allah ya ce ya ku mummunai, kuma an dawo kanku. Allah ya ce istajibu lillah, abinda nake gaya muku, ku ansa kiran Allah. Allah yana kiran ku a cikin Alƙur'ani da kuma harshen Annabi Muhammadu. Ko da yaushe cikin kiran Allah kuke, ku yi kaza, kar ku yi kaza, ku bar kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Allah ya ce to wannan kiran ku amsa shi, da kun ji an kira ku, ku amsa. Ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud, Allah ya ce ku amsa. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, Allah ya ce ku amsa. Ya ayyuhal ladina amanu kaza, Allah ya ce ku amsa. In kuka ji Allah ya kiraye ku, ku amsa. In kuka ji Annabi Muhammadu ya kiraye ku, Allah madaukakin sarki ya ce ku amsa. Domin Allah yana kiran ka ne da shi da manzon Allah suna kiran ku ne zuwa lima yuhyikum, abin da zai kyautata ya rayar da ku rayuwa ingantacciya. In dai Allah ya kiraye ka zuwa abu, to abin da zai taimaka maka wajen ingantacciyar rayuwa ne. In dai Annabi Muhammadu ya kiraye ka zuwa abu, abin da zai taimaka maka wajen ingantacciyar rayuwa ne. Idan har Allah maɗaukakin sarki, manzon Allah ya kiraye ka zuwa abu, to abin da zai taimaka maka wajen ingantacciyar rayuwa ne. To haka kuma idan hani ne daga Allah, haka hani daga manzon Allah, za su taimake ka ne wajen ka kyautata rayuwarka. Allah ya ce to wannan kiran, umarni na a gare ku, ji Allah, shine ku amsa. Sai Allah ya ce wa'alamu, amma fa ku sani, Annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Allah yana sha makance tsakanin mutum da zuciyar shi. Kenan idan bai mai ba kenan, in ba kai gaggawar amsawa ba, to za a je gabar da Allah zai sa shamaki tsakaninka da zuciyarka. Allah ya ce wa annahu ilaihi tusharun, kuma za a tattara ku a gaban Allah. To idan Allah ya sa shamaki tsakanin bawa da zuciyar shi, me kenan? Wallahi yana jin, yana kallon gaskiya ta fi ƙarfin ya aikata ta. Kuma da za ka tambaye shi ka ce ba gaskiya ba ne, zai ce gaskiya ne. To me yasa ba za ka yi aiki da ita ba? Zai kaɗa maka kai. Abu Jahal, ai akwai wanda suka je suka same shi suka ce, wai kai da kake wannan faɗa da Annabi Muhammadu, shin Muhammadu ƙarya ya zo yake? Sai ce wai haka. Ya ce amma kai tar da kai mutumin banza. Ya ce an gaya maka Muhammadu yana ƙarya ne? Ya ce ba mu taɓa samun shi da ƙarya ba. To me yasa ba za ka yi imani ba? Ya ce wannan kuma wani abu ne na daban. Me yasa? Kun ga amsar ita ce Allah ya sha makance tsakanin mutum da zuciyarsa. To kafin a je wannan gabar, me maganinta? Shine da kaji Allah ya faɗi abu na gaskiya kamar ka ɗauka. Da kaji manzon Allah ya faɗi al'amari na gaskiya maza ka ɗauka. Kuma ba abin da Allah yake faɗa, ba abin da manzon Allah yake faɗa sai gaskiya. Ya ƴan uwa, addini na Allah ne, Allah ake bauta ba wani ba, kuma Allah ake neman yaddarsa ba wani ba. Akwai mutanen da da yawa wallahi suna kan wasu tafarki na bid'a kuma sun gane ba daidai ba ne, amma sun kasa bari. Wa kake bauta? Wa kake neman yadda shi? Malaminka da kuke tare da shi, jama'ar da suke tare da kai. In dai har ka san cewa ba daidai ba ne ga gaskiya, me yasa ba za ka yi aiki da ita ba? Kar ka je gabar da Ubangiji zai sha makance tsakaninka da zuciyarka, ko an zo da gaskiyar ka daina mata kallon gaskiya, balantana ka fahimce ta. Saboda haka lallai ya zama mana wajibi mu mai da hankali wajen wato sanin gaskiya da Allah yake kiran mu zuwa gare ta, da kuma sanin gaskiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kiran mu zuwa gare ta, kuma mu ɗora aiki da ita kai tsaye. Wannan shine abin da na gaya muku ɗazu, sahabban Annabi Muhammadu sun yi fice da shi. Akwai wasu hadisai da zan karanto duk da lokaci yana gab da ƙare mana, wayanda suke da alaƙa da wannan, don ka ji cewa a kuma irin wannan babin kana da buƙatar ka nemi taimakon Allah. Kun ga al'amarin zuciya ba dai kana raye ba, to ka mai da hankali wajen roƙon Allah ya tabbatar da kai akan imani, ya tabbatar da kai akan musulunci, ya tabbatar da kai akan sunna. Ka roƙi Allah ka'in da na'in, saboda baka da tabbacin menene ƙarshen rayuwarka. Mutane da yawa sun taho amma ba su sha ba. Wallahi da yawan maza sun faɗi a hanya, kuma ƙarshen rayuwar ba zai kyau ba. Saboda haka wannan al'amarin na imani da kuke gani Allah ya mana, ya azurta mu da shi, muna kallon wasu ba su imani ba. Wannan damar da Allah ya bamu da ni'imar da Allah ya bamu ta bin sunnar Annabi Muhammadu, baka zama ɗan shi'a ba, baka zama ɗan ƙalaƙata ba, baka zama ɗan haƙiƙa ba, kana musu kallon ɓata, to kai maintaining ɗinta ta hanyar neman taimakon Allah. Wallahi sai ka yi maintaining ɗinta ta hanyar neman taimakon Allah. Akwai wani hadisi da Abdullahi ɗan Amr ɗan As ya rawaito, yana gurin Imamu Muslim. Abdullahi ɗan Amr ɗan As yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna qulubal ibadi kullaha, zukatan bayi baki ɗayansu, yace baina asbu'aini min asabi'ir rahman, suna tsakanin yatsu ne, tsakanin yatsun Ubangiji. Yusarrifuha kaifa sha'a, Allah yana jujjuya su yadda ga dama. A wannan hadisi ma cewa yi ka qalbin wahidin, Kai ka ce zuciya ɗaya ce, zukatan bayi na duniya duka a hannun Ubangiji matsayin zuciya ɗaya.